Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 42, na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Lambar wayar Tahir ya tura ma Adda Fati, shi ma ya bata tashi. Amma Tahir bai kira ta ba, sai ita ce ta kira shi. Duk da ta so su je ita da Rukayya ko Ramatu, sai ta ga tafiyar ta ta safe ce. Sai ta yanke shawarar in ta je ta ga gidan, daga baya sai ta kai su. Tunda ita tana Sabon Gari ne, a Pizza suka haɗu da Tahir. Ya saka complete ɗin kayan 'yan bautar ƙasa. Sama-sama suka gaisa, suka samu abun hawa. Suna zuwa, dama already mukullin gidan na hannun Tahir, shi ya buɗe mata, sannan ya bata key ɗin ɗakin. Lokaci ɗaya yana faɗa mata shi zai tafi ne, kada ya makara. Ganin saurin da yake ne sa ta mashi uzuri. Amma ba tun yau ba ta lura da Tahir ɗin yana da basar da mutane. Alhamdulillah, ta duba ɗaki, babu abin da babu, gashi sabon waje. Gidan ma ya burge ta sosai. Ganin ba su da yawa, ta kuma san in dai zama ne na gidan haya, Hasiya ta san ƙalubalensa, za ta kiyaye. Ta jima tana duba ɗakunan, sai da ta ƙirga ƙofa saboda labulayen. Tun kuma tana gida ta kira Adda Fati, ta kira Adda Rukayya ta faɗa mata. Cikin farin ciki Adda Fati ta dawo, duk da bata gaya min inda ta je ba, amma tana ce min za ta fita da sassafen nan, jikina ya bani wani abu. Sai ko gashi tana ta murna. Nan ta bani labarin tsarin wajen da zan zauna. Tabbacin ta je can, ta je da safen kenan. Ina jin su da rana suna magana da Adda, sai kuma aka ba mu amma suka ci gaba da maganar su. Tashi ne na shige ciki domin maganar sam bata burge ni ba. Me amfanin baɗi ba rai? Suna wani rawar jikin tarewar da ina da tabbacin ba zai ɗore ba, sai wani abun ya biyo baya. Ai ni ina ganin abu ganin ido na wajen su Adda Fati. Bayan hidimar kayan ɗaki na, sai kuma suka turo min Ramatu da magungunan gyara akan sai na sha. Ni sai suka bani dariya ma. Auren Abubakar na farko ne wannan rawar jikin, amma ko na Salisu fargaba bata bar ni na saki jiki na yi wannan shaye-shayen ba. Wannan ma tuburewa ne na ce ba zan yi ba. Da na ga sun fara matsa min, kawai sai na fashe musu da kuka ina faɗin, na ce ba na so ko? Haba, ku ƙyale ni mana. Duk abin da kuke yi ina sane, ban yi muku magana ba. Me yasa ne kuke so ku tursasa ni aikata abin da ban yi ra'ayi ba? Wallahi kuka matsa min zan yi tafiyata inda har abada ba za ku ƙara ganina ba. Jin kalamai na yasa suka shafa min lafiya, suka ci gaba da shirin su. Duk a zatona amma za ta zo tariyata saboda na yi kewarta sosai. Fushin abin da ta min yasa ko a waya ban yarda na yi magana da ita ba. Ashe ban sani ba ta ce ba za ta zo ba. Adda ce za ta zo ita kaɗai. Ina da labule na tun na gidan Abubakar na ƙofofi da yawa, shi yasa a auren Salisu ban siya ba. Wannan karan ma wanke su aka sake aka goge. Sai dai sun ƙara min kayan kicin da abubuwan da ba za a rasa ba. Adda Rukayya kuma ta min atamfa mu huɗu da za mu yi yinin tarewa. Ramatu kuma ta yi min kayan magi da sauran kayan dake-dake. Sannan mijinta Nura ya aiko min da 30,000. Ban riƙe su a hannuna ba, na miƙa wa su Adda da su yi amfani da su. Haka suka yi amfani wajen siya min lace da material, sai hijabai da takalmi, sai ɗan kunne, tunda kayan nawa duk sun ji jiki. Salisu bai yi min kaya ba, dama da niyyar in muka yi aure za mu je Kano da ni da shi na zaɓi kayan da nake so. Ban san ko shi Sadiq ɗin ne ya saka musu rana ba. Na ji suna faɗin ranar Juma'a za su yi bikin tariyar tawa. Ni har mamaki nake yi. Su har wani tunanin yin biki suke yi a auren da ba su da kyakkyawan tabbaci a kan shi. Inna Talatu ita ta zame mani uwa a lokacin tunda amma ba ta nan. Adda kuma bata zo ba. Adda Fati ce ta kira Baba ta Legas suka yi magana. Sai ta ce Baba Tanko ya mata maganar ɗaurin auren. Sai wani kame-kame take ta yi. Tana cewa ta daɗe bata zo garin ba ne, amma in ta zo za ta zo su gaisa da amma. Nan ne ma Adda Fati ke saurin sanar da ita komawar amma wajen Adda, sai duk kunya ta kama Baba ta kasa magana.
To gwara ita tana yi mana saƙo in muka kira ta muka ce ga wani abu ya taso. Ba wai maganar saƙo ba, dukkaninsu suna da ƙarfin da bayan rasuwar baba za su duba bayan mu. Amma ina ba su yi ba, wasu ma cikinsu sukan manta da mu ne gabaki ɗaya. Irin su Baba Jibrin na Kaduna, shi ƙila in na gan shi sai na ga kamar sa ne da dangin babanmu, ƙila zan gane shi. Amma daga matansa har 'ya'yansa ban ko san ko ɗaya ba. Ba ni da masaniya ko sa'ad da sun san su, barin ma Adda Fati da ta fi mu bin su da son zumunci. Gwaggon Kona fa tana kusa ita da Baba Tanko, amma har ina manta rabon da na gansu da idanuwana, ballantana iyalansa. Har Inna Talatu ita ta zame mana uwa da ba mu haɗa dangi komai da ita ba. Har gwara dai Baba Saminu yana zuwa duba, amma duk da ba duban arziki ba ne. Zuwa ne da ganin ya muka ƙare, kuma ya gama maganganunsa ya shuri takalmansa ya ƙara gaba. Ko sisi baya iya ba mu. Adda Fati da kanta ta je gidan Baba Tanko ta kai mishi alawar bikin tariya da ita da Adda Rukayya da Ramatu suka haɗa hannu za su yi taron biki. Sannan ta je har gidan Gwaggon Kona ita ma ta kai mata. Ita sai ta fara faɗan laifin amma ce ita ce ta yanke zumunci da su. Sai a nan ma ne Adda ke sanar da ita, amma ba ta garin, ta koma wajen Adda da zama. Ni inda sun yi shawara da ni ba za su yi min wannan gayyar ba. Gayyar da ba ta da wani amfani illa ma daga baya ta zame min tozarci. Har 'yan gidanmu da muka taso Adda Fati ta aika Habiba ta kai musu, suna ta murna. Dama sun rasa ina za su samu cikon labarin. Habiba ce ta ce tana zuwa suka rufe ta da tambayoyin ina angon, yana nan lafiya? Sun gama amanna aure na ba alheri ba ne. Ni kaina tun ina sauraron jin ta ina kuma wannan ƙaddarar za ta ƙwanƙwasa min ƙofa, amma har lokacin ya gabato ban ji wata magana saɓanin shirin da suke yi ba. Ranar Laraba suka je suka yi min jere, sai dare suka dawo. Ramatu ce ta ishe ni da labarin kyan gidan. Kai tsaye na kalle ta kafin na ce, me kyan gidan zai ƙara min a cikin rayuwata, Ramatu? Haka gidan Abubakar ma kuka ce yana da kyau. Na Salisu ma, amma kuma ƙarshe me ya faru? Sai ta kasa magana, ni kuma cikin zuciyata na kalle ta nace, to shi ma haka wannan zai ƙare a banza. Shi yasa kika ga ban tusa kaina ba. Na yi baya ina ta kallon ku. Ku na fi tausayi saboda halin da za ku shiga in kuka ga kun kai ni ciki. Na kuma sake dawo muku a karo na uku. Sai Ramatu ta kasa magana, kawai sai ta tsaya tana kallo na cikin mutuwar jiki. Ta yi ƙoƙarin kalaman bakinta su yi tasiri, sai na dakatar da ita cikin murmushi. Na ce, Ramatu, wannan karan kalamanki ba za su yi tasiri a gare ni ba. Me jiya ta yi ballantana yau? Babu abin da ya sauya, ko da yaushe abu ɗaya ne yake faruwa. Tunda na faɗa mata haka sai bakinta ya mutu. Amma duk da haka sai da ta yi min magana kitso da ƙunshi. Da tsaraba harara na bita. Sai dai ban tsira ba, domin washe gari Alhamis Adda da ta dira ganin ta ita kaɗai yasa sai da na tambaye ta ina amma. Sai ta harare ni kafin ta ce, dama kin damu da ita ne? Tunda ta tafi ko a waya baki taɓa gaishe ta ba. Sai na kasa magana sanin ban kyauta ba. Adda ce ta gyaɗa kai kafin ta ce, Aisha, ba saboda komai ta aikata haka ba sai saboda rayuwarki ta inganta, Hasiya. Ƙila yanzu ba za ki gane hakan ba sai nan gaba. Amma ina miki fatan ki gane da wuri kafin lokaci ya ƙure miki. Duk sai ta kashe min jiki yasa ban ƙara gardama ba saboda tana da zafi. Yanzu sai ta ce za ta yi min dukan tsiya. Ita ba irin amma ba ce da za ta riƙa lallaɓa ni. Domin kuwa ta sha faɗa mana haka in muna wata tsiya. Dole ƙanwar naki na tsefe kaina, Ramatu ta raka na kai min wankin kai. Ƙunshi kuma wata maƙociya Adda Fati ce ta zo ta min na salatif. Wayewar garin Juma'a kuma ta min baƙi a hannu. Adda ta zo min da gumba wadda za a sha da madara, ban yi musu ba na karɓa. Habibu mijin Adda ya yi ƙoƙari, shi ya ba da abincin sha'anin wanda suka siya, kuma sai Adda ta ce su bar min na gara tunda ba za su kai ni haka ba. Na ɗauka na gama tara mutane lokacin aure na, ashe na manta cewa wasu ko don tafiya da abin da ya faru za su zo. Duk yanda na so kada na nuna ina farin ciki da wannan auren, Sa'ad da Fati ba su bar ni ba sai da suka saka ni wanka. Na shirya, Ramatu ta min kwalliya. Abin mamaki duka matan Baba Tanko da na Baba Saminu sun zo.
Da wuri suka iso saboda kada a yi wani abun babu su. Gwaggon Kona sai da yamma ta zo, amma wasu a cikin yayanta sun zo da rana. Bata ji kunyar yi ma Adda maganar amma ta raba zumunci da su ba. Ita kuma Adda ta samu su ta musu wankin babban bargo. Ta rufe da faɗin Aisha ta bi ku gajiya ta ƙyale ku, kuma har a wajen Allah ba ta da wani laifi. Ku ne kuka ƙi ta, kuka ƙi ‘ya'yanta, duk da su ɗin dolen ku ne. Yau an wayi gari zumunci ya lalace, ɗa sai wanda na haifa. ‘Ya'yan ɗan uwana ba nawa ba ne, kwata-kwata ba ku kula da su ba. A banzace kuka ba su suna wahala saboda camfin ku na ƙarya da ba ku da tabbaci. Kasa magana suka yi tunda ba su da gaskiya, barin ma gwaggon Kona dama an ce gaskiya ai sunanta gaskiya, kuma daga ƙinta sai ɓata. Kunya suka ji ko kuwa dama suna son ganin abin da zai faru ne yasa suka tsaya har yamma. Na saka kaya kala uku a ranar ina cirewa gab da magariba da Rukayya ta saka na sake wanka. Na saka las da farin hijabi. Na ji ana ta maganar ya kamata a zo a tafi da ni kada dare yayi. Na ta kallon al'amarin ina mamaki. Ko motoci 10 aka kawo sai sun cika. Wasu ma ba za su samu waje ba saboda duka matan gidanmu da muka taso sun zo har da maƙota, kuma su ma sun ce da su za a je kai amarya. Har sai da na yi sallar magariba ban ji wata magana ba, ina kan sallah ina murmushi ni kaɗai, murmushin da ya fi kuka ciwo. A cikin raina ina tunanin kamar na Salisu za a yi, ƙila ma kafin na kai ga tarewa komai zai iya faruwa. Wayar Sadiq Adda Fati ta kira. A kashe hankalinmu gabaki ɗaya sai ya tashi. Sun rasa mafita kuma bai kamata su je su kai ni ba tare da sun san wani hali shi mijin na yake ciki ba. Mutane na ta zaman jira shiru ga duhu ya shiga. Adda Rukayya ce ta fita tana ce musu kowa ya tafi gida, amarya angonta ya ce zai zo ya ɗauke ta da kansa. Sai gwiwa duk ta sanyi. Su Gambo dole suka tafi, ba a samu an ƙarasa ganin abin da zai wakana ba. Matan gidanmu ma ba a san rai suka tafi ba, amma sun ce daga baya za su kawo min ziyara. Zuwa ƙarfe 8 na dare kowa ya watse daga su da sai Inna Talatu sai Ramatu. Har gwaggon Kona ta kwashi tsofanta ta ƙara gaba. Ni ina ciki ban fito ba, su kuma suna falo suna zaman taraddadi. Ramatu ce ta kalli Adda Fati da ke ta faman kiran wayar Sadiq aka ce cikin mutuwar jiki ta ce har yanzu baki same shi ba. Numfasawa ce ta ce wayarsa a kashe. Cewa ta yi insha Allahu lafiya, ku yi tunani. Ba ku da lamba abokinsa ne? Sai a lokacin Adda ta tuna da lambar tare da sauri ta miƙe tana faɗin na tuna ina da lambar. Da sauri kowa ya washe baki, na Talatu ta ce maza ki kira shi. Da sauri Adda Fati ta kira lambar tare ta shiga har ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. Lokacin da kira Adda Fati ya shigo, Tahir na kishingiɗe yana chatting ne, Sadiq na kwance gefen shi bacci ya kwashe shi. Yau yini ya a wajen aiki da ya dawo kuma a gajiye, ya sa bacci ya kwashe shi da wuri. Har ga Allah sun ma shafa da maganar tariya Hasiya ba su san kan al'amarin ba. Sun zata ma ba sai an kira su ba, shi yasa ba su yi wannan tunanin ba. Tahir ba shi da lamba Adda domin ba shi da alaƙa da ita ballantana ya adana ta. Shi yasa har ya ɗaga wayar suka gaisa bai gane wa ke magana ba. Cikin muryarsa ya ce ban gane wa ke magana ba. Adda Fati ta ce Fati ce yayar Hasiya. Har ga Allah kwana biyun Tahir ya fara da cikin hayyacinsa da halin tsaka mai wuyar da Sadiq ya saka su. Ya fara manta da wata Hasiya tunda Sadiq baya mashi maganar ta, shi ma baya masa. Kai tsaye ce ban gane ba wata Hasiya. Ya faɗa kai tsaye. Sai Adda ta kasa magana, su kuma su Ramatu sun tsorata sun zata wani abu ne ya faru. Suka fara tambayar ko lafiya? Ba su kaɗai ba, ni kaina ina maƙale a cikin ƙofar ɗakin gabana na faɗuwa. Ba na son wani abun ya samu Asadi ta fata sanadina, domin kuwa ba zan yafe wa kaina ba. Adda Fati ce ta haɗe yawo kafin ta ce Sadiq na lafiya ko na yi kiran wayarsa a kashe ko ya manta yau ne. Na ce masa Hasiyan za ta tare. Sai da ta faɗa haka ya tuna da gagarumin tarnaƙin bala'in da Sadiq ya jefa rayuwarsa a ciki. Cikin mamaki ya ce tana can gidan ne yanzu? Adda Fati ta ce a'a, ina dai tambayar Sadiq yana lafiya? Tare ya ce lafiyarsa ƙalau, ya kwanta ne, bari ne mishi magana. Daga haka ya yanke kiran lokaci ɗaya yana shurin Sadiq da ƙafa. Faɗi yake malam ai sai ka tashi. Shegen tausayinka ya sa ka jefa mu a masifa, baka ga ta bacci ba sai ka tashi.
Sadiq ne ya motsa lokaci ɗaya yana buɗe idanuwansa yana kallon Tahir kafin ya ce, "A gajiye fa nake Tahir, da Allah ka bar ni na huta." Tahir ne ya kwashe da dariya kafin ya ce, "Ina ka ga ta wani hutu? Amaryarka Asiya na can na jiran ka." Kamar bai ji shi ba sai kuma ya miƙe zumbur yana faɗin, "Me kace?" Tahir ya ce, "Wannan yayar tata te mun waya suna tambayar ka lafiya kake? Da saƙon amarya tana can tana jiran ka." Sadiq ne ya dafe kansa kafin ya ce, "Na manta. Dama yau Juma'a ne? Tahir, me yasa baka tuna min ba?" Tahir ne ya ɓalla mishi harara kafin ya ce, "Ni kuma asuwa da zan tuna maka. Kai da abun ya shafa ka ma manta, sai ni karan kaɗa miya ko?" Miƙewa zaune Sadiq ya cikin kasala yana faɗin, "Duk dai ba wannan ba, yanzu tana ina?" Tahir ya ce, "Oho, ni ina na sani, ka kira ka ji mana." Sai a lokacin ya duba ƙaramar wayarsa ya ga ta mutu, dama ya kwana biyu bai saka ta a caji ba. Wayar Tahir ya amsa ya kira Adda Fati daidai lokacin da suka samu nutsuwa. Ta jin babu abin da ya faru da.